Ai tirƙashi, a yanzu dai haka wato Sanda ya turo da iyayensa gidan su Salma, a yadda mun san da cewa shi ma already Rabe ya turo iyayensa, kuma ma shi ne mutum na farko da ya fara wato turo iyayen nasa. Wannan shi ne dalilin da ya sa wato a daidai lokacin da iyayen Sanda suka zo, wato iyayen Salma suka kama shawari akan cewa shin ya kamata su tarbe su ko kuma yaya, duba da ganin cewa bai kamata su karɓi kuɗin su ba, kuma alhalin sun san cewa wato wannan yarinya Salma ba Sanda take so ba, domin fa a yanzu haka ta riga da wato ta furta gaskiyan abin da yake cikin zuciyarta, domin ta riga ta ga iyayenta gaskiya akan cewa babu shakka ba ta son wato Sanda, kuma wannan kuɗaɗen nasa ma da take karɓa wato tana karɓa ne domin su iyayen nata su ji daɗi. Wannan shine gaskiyan abin da suka gaya mata. So amma dai a yanzu haka iyayen wato Sanda an riga da an tarbe su hannu biyu, sai dai kuma akwai mahaifin Sanda a ciki wanda mun san da cewa yanayin maganganun da yake faɗa fa ya fara ɓatawa a mahaifin a Salma rai. So wannan shi ne dalilin da yasa wancan ɗayan wanda suka zo da shi, wato abokin nasa, shine wanda yake yin magana, kuma duk lokacin da wancan mahaifin Sandan yake nema ya yi magana, lalle babu shakka sanadiyar wancan ɗayan abokin nasa ya san da cewa katobara zai yi. Wannan shi ne dalilin da yasa sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya dakatar da shi. Daidai dai mun san da cewa a daidai lokacin da suka zo a already Salma ba ta nan, sannan kuma ko ruwa da abinci ba a kawo musu ba kamar yadda aka kawo su Alhaji Dangana wanda suka so wato a matsayin iyayen Rabe. So a yanzu dai haka ba mu san abin da zai faru ba, domin wayannan fa mutane sun riga da sun ce idan har wato an riga da an gama tsayar da magana, lalle babu shakka sun taho da kuɗi, su kuma so suke kafin su tafi a sa rana kawai a riga da a wuce wajen. So wannan shine abin da ya faru a sakankanin su. Mun san da cewa yanzu dai haka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri, domin fa za mu iya cewa Alhaji Dangana wato shi da ɗan boko sun riga da sun haddasa wato babban faɗa sakankanin Salma da kuma Rabe. Already Rabe yana son Salma, ita ma Salma tana son Rabe. Duk da dai a baya ta riga ta yi mai walawala wanda shi Raben ya yi tunanin cewa ba ta son shi, amma a daidai lokacin da wato iyayen Salma suka yi mata magana akan cewa za su yi iyayen a Sanda magana kan ya turo, lalle babu shakka tun daga wannan lokaci ta kira Rabe ta sanar da shi abin da yake faruwa akan cewa ya gaggauta turo iyayensa, domin fa ba za ta iya auren wanda ba ta so ba. So Rabe ya yi mamakin wannan abu sosai da sosai, domin shi ya riga da ya yi tunanin cewa kuɗi ya riga da wato ya canzawa Salma zuciya, ashe zuciyanta bai canza ba. Sannan kuma gaba ɗaya wayannan abubuwa da take yi ta yi ne sanadiyar wato a wannan kokonto da ya shiga a daidai lokacin da wato Sanda ya je mai tayin kuɗi, wato a tsakankanin kuɗi da kuma budurwar tasa wanne zai zaɓa. Duk da dai lokacin mun san da cewa already Salma ya ɗauka, bai ɗauki wato kuɗi a sama da ita ba. So amma kuma wannan voicing ɗin da Sanda ya kunna mata ta ji cewa wato a daidai wannan lokaci fa Rabe yana ƙinƙina, sannan kuma wato yana contemplating akan abin da zai ɗauka. So wannan shi dalilin da yasa a daidai wannan lokaci ta ɗan canza mai. Sannan kuma hatta mota da Sanda ya kawo mata, mun san da cewa ta karɓa ne domin jin daɗin iyayenta, amma ba wai domin ita tana so ba. Yanzu dai haka mun san da cewa shi karan kansa Sandan ta fara gaya mai baƙaƙen maganganu wanda fa ya fara fahimtar cewa wannan yarinya ta fara canza mai. So amma ba mu san yanayin halin da su Rabe da Ilu za su shiga ba, duba da ganin cewa already Sanda ya riga da ya biya su gaba ɗaya kuɗaɗen da suka kashewa wato wannan yarinya, kuma daga ƙarshe ma har da ƙari ya yi musu. To amma dai a yanzu haka za mu iya cewa Salma fa tana neman ta jawa wato Rabe bala'i, domin mun san da cewa Sanda soja ne kuma komai zai iya faruwa. So su Alhaji Dangana ba su kyauta ba, domin sun haddasa wato a ruɗani tsakankanin iyayen wato Salma da kuma iyayen su Rabe da Ilu. Rabe da Ilu dai sun san da cewa iyayensu dattijawa ne, iyayensu mutane ne na kirki, sannan kuma wayannan abubuwa da wato Salma take faɗa a kansu sun san da cewa lalle babu shakka iyayensu ba za su iya aikata ba su, amma su ba su taɓa kawo a kansu kan cewa ba wai iyayensu ba ne suka tafi wato gidan Salma nema musu auren ba. Wannan shine matsalar da aka samu, kuma dai a kawo yanzu wato mun san da cewa babu wani wanda ya faɗa musu gaskiyan abin da ya faru, duba da ganin cewa already Mato da kuma Isa, haka zalika kuma da Alhaji Dangana da Ɗan Boko sun riga da sun haɗe kai, kuma babu wani wanda ya san gaskiyan abin da yake faruwa. So amma dai a yanzu haka, yes, mun san da cewa dolen doliya daga baya wayannan mutane za su iya fahimtar abin da ya faru, domin mun san da cewa iyayen ƙarya su ne wato waɗanda su Alhaji Dangana suka wato ajiye a matsayin su ne iyayen Salma wato da za su tarbi iyayen su Rabe da Ilu. Wannan shi ne dalilin da yasa direct wato a mahaifin Rabe ya gaya mai kan cewa daidai lokacin da suka je sun tattauna, sannan kuma an tarbe su, sannan kuma sun ba su wato kuɗin auren. Haka zalika kuma wato akwai kyakkyawar fahimta a tsakankanin su.
Sun yi rabuwa ta mutunci. So saboda haka duka daga dai a nan muka zo ƙarshen wannan video. Idan wannan video ya burge ku, za mu so ku danna mana alamar nan ta liking, sannan kuma za mu so wato a ku mana sharing ɗin wannan video zuwa dukkanin wasu group da kuke da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke ba mu. Saboda haka sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon video.